Najeriya ƙasa ce wanda a duniya babu ƙasar da Allah ya wa baiwa kamar Najeriya.
Kamar yadda dai ɗazu ka ce ƙasar Kura tana da irin wannan.
Yawwa, to wannan akan Najeriya zan yi. Wanda komai Allah ya haɗa mana. To amma me sakaci irin namu dukkan shi ya jawo irin wayannan abubuwan. Ya kamata a ce da yanzu ni yanzu idan ina noma, ba zai yi a ce kawai tunda na taso a iyaye da kakanni na ga da rani a yi da rani a yi tumatir, da damuna a yi wannan, ba zan nemi ilimi akan abin ba. Ya kamata a ce mun nemi ilimi akan noman. Shin ka samu malaman gona, saboda akwai malaman gona waɗanda su aikin su kamar waɗanda suka karanci ilimi na gona.
Wato kimiyyar gona.
Yawwa, ka dinga tambayar su yau da kullum. Dan ni na fito a ƙauye, ba zai yi a ce wai kawai ai sai in ce kawai ni na fi, tun da na fi ƙarfi in tambayi wani malamin gona. Kai da Allah, yawancin haka zaka samu. Ya kamata ka samu malaman gona ka tambaye su. Saboda su a karance sun san cewar lokaci kaza kaza yana son kaza, lokaci kaza kaza yana son kaza. Idan ka tambaye su irin waɗannan tambayoyin, za su baka kyakkyawar shawara, ko ba haka ba?
Na'am.
Akan al'amarin abin, akan ko da alal misali yanzu kaga muna noma, amma yau da kullum akwai mutanen da sun zo sun gaya mana kaza ɗin nan fa kaza ya fi so. Ita albasa ta fi son takin gida. Sai kai mamaki, to ta yaya wannan ya sani? Sai ka ji ya ce maka saboda idan takin gida ne ta fi yin yaji.
Akwai sinadari kaza ida da kaza da kaza a cikinsa.
Yawwa, ta fi yin yaji. Amma kuma idan takin ainihin bature ne, kuma fa muna da bololin nan da muke zubar da shara ake ƙonewa, yawwa.
Zamani. Shi takin gida.
Amma kuma sai ka ga cewar ai mutum ya fi son kawai ya ɗauki takin bature ya zubar. Shi kan shi yanzu idan malamin gona zai baka shawarwari, za ga yana baka shawara cewar ka yi kaza, amma idan ka samu kaza zai, sai ka ga cewar shawarwarin da yake baka ba wai iya kawai ka ɗibi kuɗin ka ji ka watsar a gona shi yake baka shawarwari ba. In za ka yi kaza, yawwa, zai Yawwa, za a samu alfanu sosai.
Wato wasu dabaru ne da hikimomi wanda in aka bi su za a samu.
To idan ya zama na cewar ka bi wa'annan hanyoyi, to insha Allah za ka ga cewar akwai karuwa al'amarin. Tunda yanzu alal misali ba za ka ɗauki wurin da yake da taɓo ka je ka ce za ka shuka tumatiri ba, wanda kai ka san cewar wurin nan taɓan shi yayi yawa. Saboda kaga shi tumatir baya so wuri mai riƙe danshi, mai riƙe laima sosai.
Shi kuma taɓo zai riƙe lema sosai.
Yawwa, shi kuma kaga taɓo a yanzu idan ka zuba wannan, ka zuba mai ruwa, kafin yashi marar taɓo da yawa in yayi saurin shanyewa, shi wannan sai ya kwana 2 3 bai shanye ruwansa ba. Shi kuma kaga duk abin da shi tumatir in dai zaka bar shi a cikin ruwa ya kwana, to baya girma. Za ka gan shi sai ka ga waɗannan sun girma, sun manyanta, har sun fara fure, shi kuma yana nan kamar shekaran jiya aka dasa shi.
Wato shi baya buƙatar ruwa ne.
Shi ya baya buƙatar ruwa. To kaga yawan shawarwari ga ainihin malaman gona yakan sa a wannan. To amma me, kaga kamar yanzu yanda zamani ya canja, akwai abubuwa na feshi da sauransu da ake kawowa. Idan ba ya zama na wajibi ba, idan bai zama dole ba, ba dole ne sai ka yi amfani da irin wayannan abubuwan ba.
Akwai wasu hanyoyi da za a bi kenan?
Yau akwai hanyoyi. Alal misali yanzu idan na yi shinkafa, idan har za a iya cire wannan ciyawar, ka fahimta?
Na'am.
To bai zama dole a ce sai na yi feshi ba, saboda feshin sinadari ne. Kuma kaga duk abin da ake ce mai yau, ko dan adam yanzu a ce yau ana yi maka magani kaza, yau kullum a ce akwai irin kana yin overdose na magunguna, to zai zama da cewar wata rana maganin baya maka aiki ko kuma yi ma illa ma da ƙarshe. Ko ba haka ba? To shi ma irin wayannan abubuwan, to sai ya zama da cewar mutanenmu yawancin kawai sha irin na ga wannan yana yi, kawai ni ma bari in yi irin nashi. Babu tambaya cewar yaya wani kana ganin idan na yi kaza me zai faru?
Wato na kwafa daga wajen wane kawai.
Yawwa, babu wannan. Su wannan kawai ake yi.